Addinin Musulunci addini ne da ya adalci ga kowa da kowa, ya adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba, ya adalci ga talaka da mai kuɗi, ya adalci ga mai mulki da wanda ake mulka. Duk abin da zai cutar da al'umma, addinin Musulunci ya hana, da abin da zai amfana da al'umma, addinin Musulunci ya umarni da shi. Wannan bai takaita akan musulmi ba, ya haɗa har da waɗanda ba musulmai ba. Yana ɗaya daga cikin mummunar ɗabi'a wacce take jefa al'umma cikin bala'i, take jefa kasuwannin su a cikin gadari, take janyo yunwa da tsadar rayuwa, shine siyan kayayyaki a ɓoye, wato abin da ake kira da suna al-ihtikar da Larabci, ma iya fasara shi da sodo cikin harshen Hausa. Mutum ya sai abinci kawai ko wani abu da mutane suke tsananin buƙata ya ɓoye da nufin yayi tsada, sannan ya fito ya saida dan ya samu kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakir illa khati, ba wanda zai yi sodo ya sai abu ya ɓoye sai ya tsada ya fito ya saida sai wanda yake mai zunubi. Khati a nan ana nufin mai zunubi, kamar da Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa qaumahum ma kanu khati'in. Lalle da fir'auna da hamana da mutanen sun kasance masu zunubi. Khati'in a nan ana nufin masu zunubi. Idan na kuskure ne za a ambaci mukhti ne, kamar da ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Da haka duk wanda ya sai wani abu da mutane suke tsananin buƙata ya ɓoye, sawa'un abinci ne ko sutura ce ko ma menene, da nufin ya tsada ya fito da shi ya saida dan ya samu kuɗi, ya shiga cikin wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanubantar da wanda ya aikata. Da haka wanda yake son zaman lafiya ya kiyayi adawa ko faɗa ko fito na fito da shari'ar Allah da manzansa subhanahu wa ta'ala. Tawa duk da haka wasu mutane masu kunnen kashi a irin tsadar rayuwar da ake ciki sun ganimanci rufe boda da aka yi da kuma cire tallafin fetur da aka yi a Najeriya, wanda ya ta haifar da hauhawar kayayyakin masarufi. Suka riƙa siyan abinci suna ɓoyewa, musamman masara da shinkafa, da nufin idan ta yi tsada za su fito da ita su saida. Ana musu habaici da cewa shekarar da ta gabata sun sayi buhun masara kan naira 30,000 30,000, sun ɓoye sai ta kai naira 100,000 da wani abu, sannan suka fito da ita suka fara siyarwa, wanda hakan yana cikin awon da suka ba da gudunmawa wajen faɗawa al'umma cikin yunwa. To bana ma sun sake siyan masara akan kuɗaɗen da ya kai naira 70,000 zuwa 75,000 da nufin in ta yi tsada su fito su saida. Sai dai gashi an jarrabe su da karyewa kayayyakin a masarufi a Najeriya, wanda a halin da ake cikin masara din a wasu guraren ma ba ta kaiwa naira 50,000. An ce wani mutum ya sai masara buhu 1000 da nufin ta yi tsada ya fito da ita ya saida, ya sai ta akan naira 75,000 biyar, yanzu ko 50,000 an ki a bashi duk buhu ɗaya, wanda in ka haɗa asarar da yayi ya asara kimanin naira miliyan 25 kenan. Kamar yadda Garba Kore ba da labarin wani mutum, shi kuma gidansa ya saida ya je sai masara ya lafce ta a ɗaki da nufin ta yi tsada ya fito da ita ya saida dan ya cuci mutane, shi ma wannan waƙi'a ta faɗa masa. Bari mu ji labarin daga bakin Garba Kore yayin da yake sharhi akan siyasar su.
Ba da kai muka shi da ba ne nace da kai masu masara suna sauke Qur'ani ta yi tsada? Masu dawa suna sauke Qur'ani ta yi tsada? Bari in baka wani tarihi dan gajere.
To na baba.
Yanzu ɗin nan na san wani bawan Allah da ya ɗau gidansa ya sayar, ya kama haya, ya ɗau kuɗin gaba ɗaya sai masara ya je zuba su to sai magani fesa mata. Wai saboda ta yi tsadar tsiya, he sayar da kaka da bazara da wacce tsiya ne, he haɗa kuɗin ya sake sayan wani gidan. Yanzu ɗin nan irinsa sun kai miliyan nawa a arewacin Najeriya wanda suka dinga sai da gonaki. Kai ka karya kanka, kai ka kulla ɗan Najeriya shar, duk suna nan sun sai mai sai da gida ya sayar, mai sai da kango ya sayar, mai sai da gona ya sayar, ya ɗirki kayan abinci ya je ya zube, masifa tana nan ta fi ta bara. Haka suke tanadi. Wai talaka ne yake wannan tanadin. Ai shugaban ƙasa Allah zai saka masa wallahi Kabiru. Yanzu suna nan sun yi gurub suna addu'a baka, Tinubu Allah ya karya mana shi. Da kuma fa talaka ne suke wayo Tinubu, su kuma suna koma gefe. In ka je auna ya ce ai kun san shugaban ƙasar shi ya kawo wannan, ku yi haƙuri. Ragin naira 100 ba za su yi maka ba. Yan kasuwa ku fito ku yi abin da za ku yi, mun gaya muku kuskuren ku, duk abin da za ku yi mana ku yi mana.
Sai ka tuna min labarin mai gida da saniya.
Labarin mai gida da saniya, ai ka san abin da ya faru ko?
A'a Alhaji Garba, sai ka ban shi.
Ai labarin ba na mai gida da saniya ba ne, mai gida da matarsa ne.
To.
Suna zaune daman taima dan laifi ta kawo abinci suna ci.
To.
Shikenan ka san aka ɗan yi wata ba'a ai a kaikaice ko? Irin hajiya ai kina da kirki. Ko kuma hajiya yake da yawa take. Yau kin sa min kananzir amiya duk da irin wannan ko ka gane ai. To kawai da ya dube ta ya ce kai hajiya baki da dama. Wallahi da zaki je India da a can kike he sun bauta miki. Sai ta yadda dan kwali ta girgiza kai ta munna, wai irin kyanta ya kai ɗin nan. Ai na san ina kyau. Sai ce wallahi ba kyau ne da ke ba, wata irin halitta ce da ke tamfar saniya.
Kaga.
Za ku ji cewa a ci gaba da rikito da farashin abinci ƙasa, yanzu haka dai gwamnonin Najeriya sun ɗauki tsari inda suke kafa sansanin samun abinci ga al'ummar su. A jihar Katsina dai Malam Dikko Raɗa ya kafa rumbun sauƙi, a jihar Jigawa gwamna Ɗan Moɗi shi kuma kantin sauƙi ya samar. Jawabin hakan da ya fito daga bakin Garba Kore Dawakin Kudu, wanda ya ce ya zo ne a wannan rana domin yin alaƙara ga wani mutum wanda ya ce yanzu haka ya sare gidansa ya kama haya ya sai masara ya ɓoye domin ta tsada ya fito ya samu kuɗi. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da jawabin Baba Ganduje, wanda ya ce yanzu haka ya sauka a filin jirgin saman jihar Legas domin duba tsarin da ake ciki.
Kabiru, ai kaga shugaban kula da hukumar jiragen sama ta ƙasa.
Kana nufin Baba Ganduje kenan, shugaban hukumar gudanarwa mai kula da tashoshin jiragen saman Najeriya.
Shugaban hukumar, yawwa Kabiru, shugaban hukumar gudanarwa Baba Ganduje mai kula da tashoshin jiragen sama na ƙasa ko? Ya yi takakkiya ya je ziyara Legas.
To me kai shi?
A'a, shi ba shugaba ne na ƙasa, shugaban jam'iyya ne na ƙasa, kuma shugaban kula da to ya ma zaka tambaye mai kai shi? Aiki ne ya kai shi Kabiru. Aiki ne ya kai shi Legas. Ya Kabiru, mai aikin da muka zo yi.
To.
Wannan tashar jiragen sama ta Legas duk komai kusan tsofaffi ne.
In ji Baba Ganduja?
In ji Baba Ganduje, Ganduje sarkin aiki na gogo sarkin aiki.
Shi ne na ga a jarida da ka turo min ya ce akwai buƙatar a gyara a cikin gaggawa.
Cikin gaggawa za a gyara, za ka ji abin da za a yi. Ai Tinubu da kansa ya sara masa, ya sara mar. Ka san in kana son mutum ko ya yi daidai sai ka yaba masa.
Ji nake ta gida ya kamata a fara.
Zai zo kanan ai, wai kar a ce yayi son kai ne Kabiru.
Ko dai ya kama tasha ne.
Ni ma da na tambaye na ce ya salansi ya ka faro ta Lagos, ya ce ai sai a ce mun yi son kai.
To.
Eh, ka san shi in mutum yana da kirki wato yakan ji tausayin makoci.
To ai sai mu ji shi a Jigawa don ita ce makwabciyar Kano, sai ya lula Lagos garin shugaban ƙasa.
Nan ma zai zo, nan ma zai zo, ko ina zai zo, Kabiru.
Wai dan Allah baba ya zai da kuɗi ne, ga kuɗin shugaban jam'iyya, ga kuɗin wannan, ina zai kai kuɗi ne baban nan namu?
Shi kuɗi aka gaya maka ya tafi nema?
A to ai albashin a nan a baka, a nan a baka.
To idan mutum ya ga nagartarka ba tunan ya faɗa mutanen Najeriya cewa Ganduje mai nagarta ba ne?
Ya ce Ganduje mai amana ne, mutum ne da zaka dogara da shi ka je ka kwanta kai bacci a ci maka zaɓe.
To idan mutum yana da amana aka ƙara masa mai laifi? Kabiru, ai sai mu gode Allah ko?
Baba baba.
In wani ya ƙi ka da kwana Kabiru, wani ai da.
Ai Allah ne ma ya nuna masu jan kai ishara.
To.
Suna ƙoƙarin bushe hasken fitilar lantarki.
To.
Suna ta ɓata lokacinsu akan baba.
Ka ku bushe wutar fitilar lantarki ba ƙaramin aiki ba ne.
A sai wanda ya zare.
Ai zararren ma sai wanda ya tafi gaba ɗaya. Ka san a zararren ma akwai mai garma garma ai.
Kai na baba.
Eh, to muna godiya ta musamman ga shi shugaban jam'iyya na ƙasa kuma shugaban kula da filayen jiragen sama na ƙasa. Ko?
Amma kana da Baba Ganduje mai kula da tashoshin jirage yake ban mu yawo a mota muna bin hanya a cikin fargaba.
To jirgin sa ne ba aiki zai ba shi ko kake irin wannan ne fa sai a ce mutum an gani yana wani abu ko?
Ai lokacin na bakin boda.
Eh, ka ɗau kuɗin ka je tashar jirgin sama. Ai ka ga kamfanonuwa nan kala kala, shi aikinsa ya kula da harkar ai.
Wato Baba Ganduje yana kishin rayukan al'umma, baya so a samu matsala.
Yanzu an gamo da Legas za a da Kano Kabiru, kana ji?
Ina jin ka na baba.
Kwararo ƙasa.
To ai ga labaran nan da wanne zan fara wanda ka turo.
A baka ji gwamnatin tarayya ta ɗauki zance na ba?
Na ga gwamnatin tarayya ta roƙi 'yan kasuwa irin kiran da Alhaji Garba Kore yake yi.
Yawwa.
Su rage farashin abinci musamman shinkafa da fulawa, in ji ministan noma Abubakar Kyari ɗan mutanen Borno.
Tunda komai ya sako.
Amma Alhaji Garban tambaye ka dan Allah.
Tambaye ni Kabiru.
Duk wannan arhar da kake bamu labari ana addu'a Allah ɗaga farashi, yanzu ku ce ku ƙara farashi, me kuke nufi ne?
Ai talaka muke mulka ko? Wallahi sai talaka ya rungumi Tinubu. In dai muna nan, in dai muna nan a ƙasar nan Kabiru, ai faɗa muke mutane suna jin kaman wasa ko?
Ka fi a rungumi karara a ƙarshe.
Ai ba kararan da za a runguma.
Ka ringa gaya musu an kara kada a rungumi karara.
Kowa ya san inda kararan yake, ai mutum ya je ya rungumo shi mana.
Wane ne karara to?
Oho, amma dai ni ina tabbatar maka in dai jin kai ne Tinubu ya tsaya sai ya ji kan al'ummar Najeriya.
To.
Da ikon Allah, da ikon Allah talakan Najeriya sai ya gode wa Allah ya gode wa
To dan me kuke so a rage waɗannan abubuwa ko ba ku rage kayan ku ba tunda fetur ai naku ne?
Kaga. Ba cewa aka yi dai ana korafi ba, yunwa ta yawa, tsada ta yawa. Bari mu yaƙi da tsada, bari mu yaƙi da yunwa.
So kuke a kauda yunwa tukuna?
So muke sai mun kauda yunwa, mun kauda tsada in Allah ya yarda a Najeriya. Yanzu ba mutane duk sun rufe kamfanonuwan shinkafa ba, ga tana ana shigo da ita ba, ga ta nan gara basa.
Ai ku an dage da addu'a jiragen su dinga lalacewa in sun ɗauko.
Kabiru tsaya mai aiki.
To na baba.
Gwamnonin Najeriya gaba ɗayan su.
Kana batun cewa gwamnatin tarayya.
Gwamnatin tarayya Kabiru.
Ta ba da naira biliyan 102 ga jihohi 28 ƙarƙashin shirin Sabir domin inganta kasuwanci da saka jari.
Kabiru wa ya fito ya faɗi wannan, duk an yi shiru.
To ai daman.
Kaga saurara ka ji Kabiru. Duk gwamnonin nan fa sun karɓe kuɗaɗen nan. Biliyan 100 da wani abu.
Da biyu.
Dan Allah zai Kabiru.
Me laifi idan gwamnan Jigawa ko gwamnan Kano ko gwamnan Katsina ko gwamnan Kaduna ya hau duro yan jihohinsa, ga wata garaɓasa shugaban ƙasa haka kawai ya turo mana ita. Haka kawai ya ce ku je ku ji gan al'umma.
Ai an ce wani shiri ne na Bankin Duniya.
To ai shiri ne mai kyau. Ko na Bankin Duniyan ne ba sai an saki zai zo ba, Kabiru? Ina laifi? Amma koya aka yi wani abu kwar dinga wayyo Allah, wayyo Allah Najeriya, wayyo Allah Tinubu, wayyo Allah wahala ta yawa. Ga daɗi ana turowa. Gwamnonin Najeriya fa tun da aka kafa Najeriya ba su taɓa karɓar kuɗi a tarayya irin gurin tunin kuɗin da Tinubu yake ba su ba. Ba a taɓa yi a tarihi ba, Kabiru. Kuma mun zo muna
To don me za su fito su yi bayani a je a jefa masu karnukan farauta?
Yan uwan nasu da suke mulka da jama'a da suke mulka ne karnukan farauta?
A'a.
To me ya karan farauta a cikin wannan?
Kan sa mutane su dame su da matsi da buƙata.
Yanzu baka ga wani shiri da aka saukar ba ma, shi ma gashi nan gwamnonin APC sun fara?
Kana nufin gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗa kenan da ya buɗe rumbun sauƙi domin sayan abinci a tsarin rahusa.
Bayan ma wannan na kasuwar da tarayya take kira a daɗa ragewa, yanzu gwamnoni suna da rumbun sauƙi. Na Jigawa ya ce rumbun me?
Shi kuma kantin sauƙi.
Shi na Jigawa sai ya ce kantin sauƙi. Ka zaga ka je ka ji irin farashin
Na Katsina Malam Dikko kuma ya ce rumbun sauƙi.
Shi kuma duk ya ce rumbun sauƙi. Ba su biyun nan suka fara ba ne, Kabiru?
Gaskiya ne.
To ina talaka ya ji wannan ya gode? Sai mun shiru. A Jigawa, gwamnan Jigawa Dan Modi ya ƙirƙiri kantin sauƙi na ɓangaren kayan abinci, masarufi da harkar komai an rage raba-raba ga ta raba-raba na.
Kuma ka san wani abu a jihar Katsina abin da zai baka mamaki?
To.
Idan baka da kuɗi ko sana'a kake ko aikin albashi kake.
To.
Sai ka je ka ɗauko a rubuta, idan ka samu kuɗin ka zo ka kawo.
A Katsina kenan.
A Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko na Raɗa.
Rumban sauƙi. To mu je Katsina rumban sauƙi. Yanzu duk faraɗa don Allah Kabiru. Mutanen Katsina da ya ƙirƙiri wannan rumbun sauƙin. Gashi nan bayan farashin fulawa ya karye a kasuwa. Farashin shinkafa ya karye a kasuwa, dawa da masara sun yi rugurgu a kasuwa. Sai gwamnonin da suka ce ba mu haƙura da iya wannan ba. Sai mun ƙirƙiri namu kasuwancin raba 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 ga hinan. Abinda ake sai da komai a kasuwa in ka je rabi zaka saya, rabin kuɗin zaka bayar ka saya, Kabiru. Allah ji gan duk iyayen duk warada. Yanzu idan mun ce wayyo Allah, wannan ai abin alhamdulillah ne, Kabiru. Ina laifin mutane su riƙe wayyo Allah in sun ji wuya, in sun ji daɗi kuma su riƙe alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji da kansa ne aya ce ta Alqur'ani, wa in shakartu, gata nan a cikin
Wai wani ma da ya ce dan Allah an tambaye ka.
To ka tambaye ni.
Wai shugaban ƙasa ya san da irin wannan aikin da kake da ba dare ba rana kullum haskaka manufofinsa, ko an baka mukami ne ba su sani ba?
Ai Ganduje ya san abin da nake ko bai sani ba? Kuma ni mukami ai na daɗe a ciki. Baka gane cewa ni Allah ya riga ya min ya taimake ni ba, na samu dama. Kuma ni yanzu a rayuwata ta duniya abin da ya rage min ai talaka shi ma ya samu dama, ko Kabiru?
To ai san ce inda kullum kake ƙoƙari sai an fahimci gwamnatin Tinubu ne.
Mu koma duk kwaraɗa da Allah, mu je duk kwaraɗa. Duk kwaraɗan nan ai bai san Garba Kore ba.
Bai san Garba ba.
Wallahi al'azim Dan Moɗi ma bai san Garba Kore ba, sai dai su ji ni a tashoshin yada labarai. Amma ina so in gaya maka wannan abin da suka yi kwana ne ina farin ciki, kuma daga fadar shugaban kasa umarni aka bayar duk gwamnonin APC su yi rumbun sauƙi, su yi kantin sauƙi. Kuma fa farashi na gaya maka kaya ya kare a kasuwa. Yan kasuwan nan da kai maka shira na ce da wanau ku balle su tanku. Maza ku fitar da kayan ku kafin gwamnati ta fara. Mai girma Sanata Barau ya fito ya gaya mana baki da baki, Kabiru, wallahi ba wai a waya ba. Ya ce Garba in dai shinkafa ce da masara da dawa a Najeriya he mun ci kariminta. He mun ci kariminta sai mun karya ta kuma da kuɗaɗe za mu dinga sota muna zuwa muna sayarwa da jama'a arha. Sai ka gama sayan ka ka ɓoye a suto. Kabiru ya ce ka fito da ita kuma ka sayar rabin kuɗin da ka saya, kana ji kana gani, ko kuma ka bata ta rabe. Sannan wata doka tana nan za a yi ta, duk wanda ya ɗau masara ya fita waje in aka kama shi a boda to ya rasa kayan, ya rasa motar, direban kuma sun shekara da shekaru zai dawo gida. Tana nan, Kabiru.
Wannan ba a ce kamar mugunta ba ce?
Ba cewa aka yi yunwa a Najeriya Tinubu ya kata ba, to zai kore ta. Muna gaya mutanen Najeriya Tinubu ya ci kuduri zai kori yunwa kuma zai tabbatar da tsaro. Me talaka yake nema ya gaya mana hauren mu gaya Tinubu.
Wannan ba a ce mugunta ba ce?
Mun ci nasara, Kabiru, muguntarwa.
A to ba ku sauko da fetur ba naku, ba ku sauko da taki ba.
Yanzu Kabiru ba da kai muka shi da ba ne nace da kai masu masara suna sauke Qur'ani ta tsada? Masu dawa suna sauke Qur'ani ta yi tsada? Bari in baka wani tarihi dan gajere.
To na baba.
Yanzu ɗin nan na san wani bawan Allah da ya ɗau gidansa ya sayar, ya kama haya, ya ɗau kuɗin gaba ɗaya sai masara ya je zuba su to sai magani fesa mata. Wai saboda ta yi tsadar tsiya.
He sayar da kaka da bazara da wacce tsiya ne, he haɗa kuɗin ya sake sayan wani gidan. Yanzu ɗin nan irinsa sun kai miliyan nawa a arewacin Najeriya wanda suka dinga sai da gonaki. Lokacin da aka zo da kaka, he da aka rasa hatta coins, abin da ake kira canji cash, cash he da aka rasa ta a bankuna. Yan kasuwar masara sun karɓe kuɗaɗe a bankuna.
Wannan al'amarin na iya kiran wannan labarin saɓa likita ba a biya ba mata ta tsere, auren bashi ba a biya ba mata ta tsere.
Ai gwara ma wancan ba a biya ba matar ta gudu, ka tafi ka nemi wata da kuɗinka. Wannan kwa kai ka karya kanka, kai ka kulla ɗan Najeriya shar. Duk suna nan sun sai, mai sai da gida ya sayar, mai sai da kango ya sayar, mai sai da gona ya sayar, ya ɗirki kayan abinci ya je ya zube. Masifa tana nan ta fi ta bara. Haka suke tanadi. Wai talaka ne yake wannan tanadin? Ai shugaban ƙasa Allah zai saka masa wallahi Kabiru. Yanzu suna nan sun yi gurub suna addu'a baka, Tinubu Allah ya karya mana shi, Allah ka karya abinci. Da kuma fa talaka ne suke wayo Tinubu, su kuma suna koma gefe. In ka je auna ya ce ai kun san shugaban ƙasar shi ya kawo wannan, ku yi haƙuri. Suna auna maka ragin
Kana nufin wannan shine irin labarin na ramin mugunta, in zaka gina shi ka gina shi gajere.
Ragin ₦100 ba za su yi maka ba. Yan kasuwa, ku fito ku yi abin da za ku yi, mun gaya muku kuskuren ku, duk abin da za ku yi mana ku yi mana.
Sai ka tuna min labarin mai gida da saniya.
Labarin mai gida da saniya, ai ka san abin da ya faru ko?
A'a Alhaji Garba, sai ka ban shi.
Ai labarin ba na mai gida da saniya ba ne, mai gida da matarsa ne.
To.
Suna zaune, daman taima dan laifi, ta kawo abinci suna ci.
To.
Shikenan, ka san aka dan yi wata ba'a ai a kaikaice ko? Irin hajiya ai kina da kirki. Ko kuma hajiya yake da yawa take. Yau kin sa min kananzir a miya, duk da irin wannan ko ka gane ai. To kawai da ya dube ta ya ce kai hajiya baki da dama. Wallahi da zaki je India da a can kike he sun bauta miki. Sai ta yadda dan kwali ta girgiza kai ta munna, wai irin kyanta ya kai ɗin nan. Ai na san masu kyau. Sai ce wallahi ba kyau ne da ke ba, wata irin halitta ce da ke tamfar saniya. Kaga ya rama biki ko?
Subhanallah, subhanallah. Irin abin da kuke rama kenan kan masu ajiyar nan.
Amma fa ta mai da martani.
To.
Sai ta ce an taɓa bani labarin jaba da mijinta.
To.
Sai ya ce mata to ya labarin yake? Ta ce wallahi da ta kallaci mijin sai ta ce kai ba Allah, Allah ya maka baiwa.
To.
Sai ya ce a'a ai na san ba dan ni ba kan Allah ne baki sa'a kika same ni.
To fa.
Sai ta ce wallahi ni bakin ka na gani ya kera kaina. Sai ya ce wallahi ƙarya kike ba da dogon baki. Kaza akan yi wannan dan biki a gida.
Subhanallahi.
To shi muke gaya mutane duk abin da za mu yi a duniya mu ji kan kanmu kafin a ji kanmu.
Wato kai wa mutum abin da ya dace in kana so a ma abin da ya dace.
In kana so a yi maka abin da ya dace Kabiru, kai wa mutane abin da ya dace.
To wato kamar magana ce kaka gaya mutum mara daɗi domin kai ma za a gama mara daɗi wata ran.
To mu yanzu ba aikin mu yabo ba.
Gaskiya.
To me muka yi wani?
Ba komai.
To da wannan yabon muke damun wani.
Subhanallah.
Amma dai in ka gama a kurkuku wani kaddara ce ta kai mu ba zagi ba.
Na baba mai abun mamaki.
Haka yake Kabiru. Amma dai yau ta kare muku wallahi sai mun karya kayan abinci. Wallahi sai Tinubu ya dawo da arha abincin Allah da.
In aka yi wasa za a tashi ba uwa ba jari kenan, ba uwa ba riba.
Ta ƙyale su mana. Wallahi wani da ya zo, wallahi Kabiru na san shi. Har gida ya zo yake gaya min kai wa Allah kai wa Annabi maganganun nan da kuke yi suna ƙara mana ba ma iya bacci da mu da iyalinmu. Ni fa gidana na sai masara ka bari in na sayar sai ku karya abinci. Ne wai ni zan bari in sayar. Na ce ka je zan bari ka sayar. Zan gaya shugaban ƙasa a daina ka abinci. Wai ni zan faɗa a daina ka abinci. To ayan ba dan ma an mai da mu ma wasu iri ba a kallon mu da daraja mu 'yan siyasa mun koma kullun kallon mu ake mu ne ƙasa mu ne Najeriya mu ne yunwa mu ne talauci mu ne wadata saboda zalunci irin na mai kallon mu zalunci. Yau gashi nan wai masu kayan abincin ne suke bin mu suna sauke alkur'ani suna danna mana yasan sai kaya tsada ya kuma. To talaka kun ji dai ga abokan rigiman ku nan ba Tinubu ba, ga abokan rigiman ku nan talaka masu awo alkwararo alkwararo ne abokan rigimar ku ba Tinubu ba ne. Kar wannan ya sake zagin Tinubu akan abinci.
Yanzu wancan da ya sai da gida ya sai masararsa kuma bata daga ba, anya zai iya bacci ko?
Yadda abin da zai yi ya je yayi, wai sa yi sayar. Ai mugunta ce daman kashin fako ba haka aka ce fitsarin fako ba ne ko ba haka aka ce ba ne. Kuma tun yaushe ake cewa mai haƙa ramin mugunta ya haƙa daidai sawunsa. Tun da kaka suke sayan masara 70,000 har da biyar. Yau ga ta ta koma 30,000 yanzu ma 27 ce a wani gurin.
Anya ba wata gaba tsakanin ka da waɗannan mutane.
Duk kwarar Allah saka ma da alkhairi da kai da dan modi. Ai ko ba komai dan modi ya cika dattijo ko? Yanzu ka je yanzu in za ka Katsina kar ka tafi kanti ko su to nemi rumbun sauƙi.
Kawai.
Kurum Kabiru ka nemi rumbun sauƙi a garin Katsina za ka ga abin da duk kwarar ya zo da shi. In ka je Jigawa kar ka tafi komai ka nemi kantin sauƙi za ka ga abin da dan modi ya zo da shi. Nan Kano muna kira ga mai girma gwamna dan Allah dan Allah.
Ai kada 'yan kasuwa su ringa sara kuma.
Dan Allah su ai daman ce aka yi da har su su zo sara su gama muguntarsu ba mugunta ba ce kai ta yi.
Dan Allah gwamnan Kano muna roƙo, kai ma kai kuma kai shagon sauƙi ko?
Kawai.
Waɗancan can sun yi rumbun sauƙi, nan sun yi kantin sauƙi, kai kuma in shagon sauƙi. Don Allah a saki abinci ƙasa.
To ai kai ka san wanda zaka gaya wa in so kake a yi.
To wa za gaya?
Ka bi ni sani.
To koma ma ya ji mu. Alkhairi ai koya ake damun, ko ba haka ba ne? In ban da ma lalacewa gari sai ka ce da mutum ya alkhairi ba kansa zai wa ba? In ka yi alkhairin nan ba kanka za ka yi ba, yanzu mu me za mu ce da shugaban kasa a wannan ba sai godiya ba?
Ka san jagoran jihar yana sama ta ɗaya.
Ko ma menene ya je wata rana a yara me za a binne shi.
Wa?
Zama zai yi garin su ne? Ko kana so ko baka so wata rana sai an tona rami an zura ka a ciki ko?
Na baba, na baba mai abu da me za a rufe mana?
Kabiru, muna godiya ga waɗannan gwamnoni da suka fara rumbun sauƙi da kantin sauƙi. Muna kira ga gwamnan Kano ya zo ya shagon sauƙi, Kabiru. Godiya ta musamman ga shi shugaban jam'iyya na ƙasa, shugaban kula da harkokin jiragen sama da ya fara aiki ta Lagos. Ka san yanzu za mu iya cewa fara aiki ta Lagos, Abdullahi Umar Ganduje na gwaggo zakin gari.
Ya fara kama tasha ta can kenan.
Allah sarki. Mukiyanka sun daɗe suna jin kunya. Eh wallahi. To ai mu ai so muke kullum aka baka aiki a ga aikin ka, Kabiru. Kowaye kai aka baka aiki aka ce ga aiki nan ka je kai, to ka zaba ka dage a ga aikin ka. Aikin mutum shi yake bayyana wane ne shi, Kabiru.